Hakan ta samu hasali ne don taya 'yan uwa murnan saƙon karatun Alƙur'ani a garin Marke. Muka ribaci wannan dama, malam ya ziyarce mu, shi ma kuma ya so haka, musamman ma saboda wani abu da ya assasa wanda gashi nan alkhairi ne kuma gare ku. Masallacin mata gashi nan ya zama masallaci yanzu haka, wanda suke can ma kusan sun fi ku sauraron abin da ke gudana a nan, don sautin na can ɗin ya mafi nan kyau. Wanda kuma a nan gaba akwai makaranta aji biyu sama ƙasa, biyu ƙasa biyu sama, da shaguna da toilet. Za a yi fencing, za a yi ciko, za a yi interlocking ɗin wurin. Wannan duka sanadiyar Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Ga malam tare da mu a masallaci, ga kunan kuna kallonsa. Yanzu abin da zan nema a wurinku alfarma ne. Dama dai girmama baki abu ne a cikin Musulunci mai muhimmanci, mai falala. To, na farko a girmama a matsayin baki. Na biyu, sauraron ayoyin Alkur'ani ba tare da surutu ba, wannan wajibi ne don umarni ne ma cikin Alkur'ani. Saboda haka a girmama abin da za a faɗa. Na uku kuma, ba mu yadda kowa ta kawo mana waya nan ba, ba ma so. Saboda haka in za ki rikodin ki riƙe, ba za a ɗora mana ko ɗaya a nan ba. A bar malam daga shi sai masu ɗaukan talabishin. Ga kuma 'yan gidan rediyon Sawaba yanzu direct suna sawa live, yanzu ana jin abin da muke yi kai tsaye. Saboda haka duk abin da ake da buƙata za a same shi daga baya na cassette da kuma abin da ya shafi kayan kallo ɗin. Duk abin da kuke da buƙata za ku samu. Kar ku damu da cewa sai kun kawo wayoyinku, daga baya za a kawo. Mu ma ga kayan ɗauka a wurinmu, su ma sun zo da kayan ɗauka, daga baya za a kawo a yi tefin ana sayarwa da yardar Allah. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da na faɗa, don Allah ina so wuri a samu nutsuwa da Allah. Don Allah ku samu nutsuwa bayin Allah. Da Allah ku samu nutsuwa, kadangare ba wani abu ba ne da Allah, ba abin da zai cutar da ku insha Allah. Saboda haka zan danka kayan magana wa malam domin ci gaba da lecture.
Masaurari, wannan mai gabatarwa kenan wanda ya gabatar da Dr. Malam Umar Nasarawa, wanda ya gabatar da wannan maƙala ko kuma jadawali na wannan majalisi da za a gabatar da muƙaddashi dalilin ma da ya sanya za a
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna washe gari na Lahadi, wanda ya zo 19 ga watan Zilqa'adat, hijira 1440, wanda ya zo 21 ga watan 7, 2019. Allah cikin ikonsa da horewarsa da ganin damansa da amincewarsa ya ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan gari mai tarihi, garin Haɗeja, domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci a wannan masallaci na Darussalam. Alhamdulillah, muna godewa Allah da wannan ziyara ta wannan gari. To, kamar yadda kuka shina, bayan Kano inda nake zaune yanzu, babu wani gari a duniya da nake zuwa in ji na shigo gida sai Haɗeja. Shi ne kaɗai in na shigo Haɗeja kawai ina jin na zo gida. Amma duk ragowar garuruwa in na je, a matsayin baƙo nake zuwa. Amma banda cikin Kano, banda garin Haɗeja. Su ne garuruwa guda biyu a duniya da ba zan shiga in ce na zo a matsayin baƙo ba. Saboda haka gida na zo. Abin da za mu tattauna, tun daga iyayenmu mata da 'ya'yanmu da ƙannanmu da 'yan uwanmu da danginmu duka ga ku a zaune. Abin da za mu tattauna shine matsayin mata a addinin Musulunci. Waɗanda suke da abin rubutu ko suke da abin ɗauka, su saurara, su nutsu, su tara hankalinsu, su ji irin matsayi da Allah ya ba wa mace a cikin addinin Musulunci, su ga irin kulawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa mata a cikin littafinsa, da irin kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mata a cikin rayuwarsa. Lalle Annabi yana tausayin mata, yana kuma girmama mata, yana kuma wato tausaya wa mata da tausasa musu. Kuma wannan ya faru ne in muka ga irin tasirin da mata suka yi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga wannan. Akwai wasu mata guda shida ko bakwai da za mu iya cewa sun yi tasiri a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, mahaifiyarsa Amina. Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa tun yana ciki, don haka an haife shi maraya. Uwarsa ya gani kawai a duniya. Da haka mace ta farko da ya fara gani ita ce babarsa Amina. Amina ta nuna ƙauna da tausayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙauna na tsakanin uwa da ɗa, musamman kuma ganin mahaifinsa ya riga ya rasu, kuma shikenan ɗanta guda ɗaya. Mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aminatu bintu Wahabin, bata taɓa yin wani aure ba in ba baban Annabi ba. Baban Annabi bai taɓa yin wani aure ba in ba babar Annabi Aminatu ba. Don haka aure ne aka yi na saurayi da budurwa. Kuma bata taɓa haihuwa ba sai ɗa ɗaya tak a duniya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da haka shi ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da ya, ba shi da ƙanwa, ba shi da shaƙiƙiya, ba shi da li'abbiya, ba shi da li'ummiya, ba shi da shaƙiƙi, ba shi da li'abin, ba shi da li'ummin. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da ƙani, ba shi da wa wanda suke uwa ɗaya ko suke uba ɗaya ko suke uwa ɗaya uba ɗaya. Haka nan ba shi da wa, ba shi da ƙani wanda ko suke uwa ɗaya ko suke uba ɗaya ko suke uwa ɗaya uba ɗaya, babu. Shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal tilo ga dai bago a wajen mahaifinsa, a wajen mahaifiyarsa. Da haka kun ga irin wannan ɗan zai samu soyayya, zai samu kulawa, zai samu tausayi. To suna da wata al'ada, idan aka haifi yaro, maimakon a bar shi ya girma a birni, suna ga girman birni kaɗai ba tare da an gauraya wa mutum da ƙauye ba, mutum ba zai koyi. Yanzu da wannan ƙadangaren da ya shigo, da wani a ƙauye ne, zuwa zai kawai kama wuyansa ya fita da shi, saboda mutanen ƙauye sun saba ganin ƙadangare da maciji da jaɓa da ɓera da gafiya da muzuru da wane ne da wane ne da damo. Don haka har tsoro zai fita, da ya ga abu sai ya ɗauke. Amma kai da kake birni, duk lokacin da aka ce wato ga wani abu ya shigo, sai ka ga 'yan birni sun ruga da gudu, sai a ce a nemo almajiri ya shiga ya ɗauke, saboda shi ya saba da wannan jarumta irin na zaman ƙauye. A ƙauye ne za ka iya fasaha harshe, a ƙauye ne za ka iya wato sanin sunayen tsirrai da sunayen dabbobi da sunayen ƙwari, kuma za ka koyi jarumta saboda hawa bishiya da durowa da tafiya a gona da yin noma da sauransu. To da haka sai suke kai 'ya'yansu ƙauye su koyo ƙauyantaka, sai kuma a kawo su birni su haɗa da birnantaka.
Sai mutum ya zama a birni kuma ake samun ilimi, ake samun wayewa, ake samun fasaha ta zaman birni da wayewa zaman birni. Da haka wanda ya girma a birni bai taba zuwa ƙauye ba, sai kaga kawai birnantaka yake da ita kawai, ba shi da ƙauyantaka. Wanda ya taso a ƙauye kaɗai bai taɓa zuwa birni ba, sai ku gan shi ɗan ƙauye, ƙauyantaka kawai ya iya. Amma wanda ya cakuɗa tsakanin zaman birni da zaman ƙauye, sai ya haɗa fasahar ƙauye da wayewar birni, sai ku gan shi yana da jarumta, yana da ƙarfin hali, kuma yana da wayewa. Wannan yasa in sun haifi ɗa, sai su ɗauko mai shayarwa daga ƙauye ta zo ta shayar da shi. Sai zama Halimatu Sa'adiyya ita ce ta ɗau manzon Allah bayan nonon mahaifiyarsa. Mata ta biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta riƙe shi ita ce Halimatu Sa'adiyya. Ita kuma Halimatu Sa'adiyya daga Banu Sa'ad, tana da ya wacce ake kiranta Shaima'u. Wannan ya Shaima'u ta ɗan girma lokacin da haka ita take wa Annabi sallallahu alaihi wasallama reno, ita take wa Annabi sallallahu alaihi wasallama reno. Da haka sai Annabi ya tashi ya san waɗannan mata guda uku: mahaifiyarsa Amina wacce ta fara shayar da shi, da kuma mai riƙonsa mai shayarwa ta biyu ita ce Halimatu Sa'adiya, da kuma mai renansa ita ce Shema'u. To mahaifinsa da ya rasu ya bar wata baiwa ana kiranta Al'umma Aiman Albaraka, Albarakatul Habashiya. Wannan ita zama ita ma ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai Annabi ya zama ya san mata guda huɗu da suka yi mata tasiri. Na farko mahaifiyarsa Amina, na biyu mai shayar da shi ta biyu Halimatu Sa'adiyya, na uku mai taimaka mahaifiyarsa wajen reno Albaraka, Umma Aiman Albarakatul Habashiya, ta huɗu mai taimakawa Halimatu Sa'adiyya wajen renansa ita ce Shema'u. To sai kuma mace ta biyar, ita ce wacce ta shayar da shi, ana kiranta Suwaibatul Aslamiya. Suwaibatul Aslamiya baiwa ce ta kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Lahabin. Abu Lahabin ɗin nan dai kawun Annabi ne, domin shi Abu Lahab dan Abdul Muttalib ne, Abdul Muttalib dan Hashim ne, Hashim dan Abdul Manaf ne. Shi kuma Abdul Manaf shi ya haifi Abdul Shams da Mutallab da Abu Amr da kuma wato shi Hashim, da Hashim da Mutallab da Abdul Shams da Abu Amr su ne 'ya'yan Abdul Manaf, wanda ta hanyar su ne wato Ƙuraishawa suka famu ɗaukaka, domin gidan Abdulmanaf shine mafi darajar gida a cikin Ƙuraishawa. To sai zama shi kuma gidan ya yi reshe huɗu: ga gidan Abu Abdushams, ga gidan Mutallab, ga gidan Hashim, ga kuma gidan Abu Amr. To shi gidan Hashim ɗin nan shi kuma ya haifi Abdulmuttalabi. Shi kuma Abdulmuttalabi shi haifi 'ya'ya maza guda 11, ya haifi 'ya'ya mata guda shida. A cikin waɗannan duk mafi yawansu sun rasu kafin zuwan musulunci. Guda huɗu ne cikin kawunan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka riski addinin musulunci. Akwai Hamza, akwai Abbas, akwai Abu Talib, akwai Abu Lahabin. Waɗannan su huɗu ne. To shi Abu Lahabin ɗin nan, tun da kawun Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, akwai wata baiwarsa lokacin da ake ba Annabi nono, ita ma ta ba shi nono shi da Hamza, ita ake kira Suwaibatul Aslamiya. Kun ga mun samo mata guda nawa? Guda biyar. Sai Annabi aka sake bayan rasuwar kakansa yana ɗan shekara 8, sai ya ba da amanarsa a hannun Abu Talib. Shi kuma Abu Talib yana da mata ana kiranta Fatimatu bintu Asad. Ita kuma Fatimatu bintu Asad ita ce ta riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan Abu Talib. Ita Fatimatu bintu Asad tana da 'ya'ya guda shida. Akwai Talib, akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai Jumana, akwai kuma Umma Hani. Wannan su ne 'ya'yanta. Da haka sai manzo Allah ya tashi a cikin 'ya'yanta, ta riƙe shi fiye da yadda ta riƙe 'ya'yanta. Ku dan an ba ku 'yan riko sai ku dinga watsi da shi, ba ku san albarkar ɗan riƙon ba. Akwai wacce ta ce min wata abokiyar zamanta ce ta rasu, sai ta bar yaro ƙarami, sai mijinsu ya ɗauko ya ce, "Kin ga yaron nan, riƙe shi." Ta ce da farko da ba za ta karɓa ba, sai Allah ya taimake ta ta karɓa. Ta ce da ta riƙe shi, ashe shi ne mai arzikin. Ƙarshe shi ya yi arziki, ya riƙe ta, ya riƙe 'ya'yanta, ya riƙe baban nasu, ya riƙe su gabaki ɗaya. Shi yasa baka san a ina Allah yake saka albarka ba.
Duk da kaga ɗa kaka wulaƙanta shi, baka san saƙon da ajiyar da Allah ya a cikinsa ba. Kana ta ƙoƙarin gina naka, a wanda kake watsawa ashe Allah ya yi wata ajiya a jikinsa. Sai kaga mutum ya girma, an wulaƙanta shi, an tozarta shi, an kirke shi, an watsar da shi, an bashi ba mai uwa a gindin murhu ba ne, da haka ya ci tuwonsa ba miya. Yanzu kuma lokacin miya ya zo, ke kin ci tuwo da miya da 'ya'yanki, shi kuma yanzu ya samu miya da tuwo, tuwo da miyanki ya ƙare, ya za a yanzu? Sai kiga kin zo kina jin kunya, baki masa riko mai kyau ba. Da haka mata, duk da kuka ga ɗa, ku riƙe shi riko mai kyau. Fatimatu binta Asad, mahaifiyar Sayyidina Ali, ga ta da 'ya'ya, amma da Abu Talib ya kawo mata ajiya, ya ce ga ɗana baki ajiya, sai ta riƙe shi fiye da yadda take riƙe 'ya'yanta. Manzo Allah bayan an bashi annabta yake cewa bayan mahaifiyata babu wata mata da nake mai da ita mahaifiyata irin Fatimatu binta Asad. An ce lokacin da ta rasu, manzo Allah ne ya shiga kabarinta da kansa, ya ce a miƙo ta, aka miƙo ta, ya saka ta a cikin kabari tare da 'ya'yanta su Ali, kuma ya riƙe mata ita ma ɗanta, ya riƙe mata Ali bin Abi Talib. To wannan ita ce mace ta nawa? Ta shida da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tasirantu da su ko suka tasirantu da shi. Sannan mace ta bakwai ta ƙarshe ita ce Khadijatul Kubra. Allahu akbar. Da annabi ya kuma girma ya isa aure, sai Allah ya haɗa shi da mace mai imani, mace mai son musulunci, mace mai arziki, mace mai tauhidi, mace mai sunna, mace mai gaskiya, mace mai amana, Ahlus sunna wal jama'a. Wannan mata, annabi sallallahu alaihi wasallama, ita 'yar kasuwa ce, tana yin kasuwanci, tana ba da kuɗinta ana juyawa, tana neman mai amana, mai gaskiya. Sai ta ji labari ana yaban manzon Allah da amana da gaskiya da riƙon amana. Da haka ta nemi ya zo su dinga kasuwanci, ta ba shi kuɗi ya je ya siyo kaya ya siyar, yadda dai ake tafiya Dubai, a tafi China, a tafi India, a tafi Turkiya a siyo kaya. To sai ta ba shi kuɗin ya dinga tafiya yana siyo kaya, in ya siyar sai a fitar da uwar kuɗi, ribar da aka samu sai a kasa, sai ta ɗaunata, sai ya ɗaunasa. Da haka manzon Allah sallama ya karɓi dukiyarta, sai ta kirawo yaronta Maisara, ta ce ka dinga lura min da wannan mutumin. Suka tafi suka yi kasuwanci a ƙasar Busra. Busra tana cikin yankin Sham, Siriya yanzu. Suka ci riba mai yawa. Bayan sun dawo ya kawo mata kuɗinta, kwabo bai ɓata ba, ga kuma riba mai yawa ninkin ba ninkin. Aka raba riba, ya ɗauki nasa, ta ɗau nata. Daga nan kuma sai magana aure taso. Ƙarshe manzo Allah ya auri na Khadija. Na Khadija ta zame masa bango, domin lokacin da aka fara masa wahayi, da ya ga mala'ika, bai taɓa ganin mala'ika ba, karan farko ka ga mala'ika, ko mala'ikan nan ba a sama ba, ba a ƙasa ba, ai dole ka me, dole ka ɗan tsorata, ka ɗan firgita, ka ɗan razana. Kawai ya ga mutum haka a zaune akan iska, yana ce masa ikira, kuma ya sauko ya zo ya ci kwalarsa, ya ce ikira, ya ce ma'ana bi ƙare, ya ce fadammani hatta balaga min aljahad, ya matse ni har sai da ya kai min matuƙa na tsorata da shi, ya ce sai na yi karatu. Da annabi ya dawo gida, da yake yana da mace jajirtacciya mai imani, ya zo ya bata labari, na ga abin tsoro. Ta ce me ka gani? Ya ce na ga wani abu, kin ji siffarsa siffarsa. Ta ce na farko ka kwantar da hankalinka, la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai tozarta ka ba har abada. Saboda me? Innaka latasilur rahim, kai mai sada zumunta ne. Duk wanda yake yin zumunta da ƴan uwansa, ko ba sa zuwa kai ka je, ko ba sa baka kai ka basu, ko ba sa maka kai kai musu, Allah sai kai ya saka ma. Domin wani ya kawo ƙara ƴan uwansa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ni kaɗai nake zumuntan nan, ni ba sa yi min, zan je su ƙi zuwa, in ba su su hana ni, in musu alheri su yi min sharri. Kun sa akwai ƴan uwa irin waɗannan, ya zama kai kake musu alheri suna ma sharri, sun zama ikhwatu Yusuf, uqtulu Yusufa, dan uwanka yana cewa a kashe ka, uqtulu Yusufa, ku kashe Yusuf, in ji dan uwansa. Wani kuma bare yana cewa akrimi masawahu, Allah da iko yake, na nesa yana cewa akrimi masawahu asa an yanfa ana aw nattakhizahu walada. Wanda kuma suka hada uba ɗaya yana cewa uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Dan uwansa yana cewa a kashe shi, bare kuma yana cewa a girmama matsayinsa, mu riƙe shi ya zame mana ɗa. Bisa ake cewa rubba akhin laka lam talidhu ummuka, kana da wani dan uwa da baka san shi ba, baba baka ce ta haife shi ba, amma sai ya maka fiye da abin da dan uwanka na jini zai maka na alheri. Rubba akhin lak Lam talidhu ummuk. Saboda haka ya samu Nana Khadija ta ce la yukhzika Allahu abada innaka latasilur rahim. Da haka ku riƙe zumunta, duk mai yin zumunta Allah ba zai tozarta shi ba. Ta ce tunda kana zumunta Allah ba zai haɗa ka da gamo ba, ba za a jefe ka a same ka ba, ba za a yi maka tsafi ya kama ka ba, ba za a yi maka makaru ya ci ka ba, ba za a yi maka baki ya kama ka ba, mayu ba za su kama ka ba, saboda innaka latasilur rahim, kana yin zumunta. Kuma annabi ya ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi falyasil rahima. Mai son yalwa arziki, mai son tsawon rai, ya dinga sada zumunta. Da haka wannan shine abu na farko. Tace wa tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyi. Mutum zai zo da buƙata, kana da hali ka ɗauka ka bashi. Mutum zai zo da larura ya sallama da kai, wallahi wance na san kina banki kin tara, wallahi ni ga larura ta taso min na ciwo ko na aurar da yata, katifa kawai nake so ki ce aje a fasa bankin nan. Ke ina dashin nan nawa, ina mai dashi, a karɓo min dashin nan a raba biyu a bata rabi ta sayo yarta katifa ta mata aure. Allahu akbar. Wata ta taɓa yi a cikin ku, ko ba haka ba? Ya uwarki ce, larura aure ya taso, yarta ta samu miji, kuɗin katifa ya makale, ke kina dashi hannu ɗaya, hannu biyu, hannu uku, adashi ko kina yin adashi hannu ɗaya, hannu biyu, hannu uku. Ga ya uwarki tana da larura, me ya kamata a yi? Wa tahmilul kal wa taqrid daif. Ice tace abu na uku da yasa Allah ba zai tozarta ka ba, kana yin garan baki. Idan an ce bako ya sauka a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a kawo masa ruwa, za a kawo masa abinci, za a kawo masa abin sha, za a kawo masa gara, har sai bako ya ci ya ture. Idan bako ya sauka a gidan Annabi, Annabi ya fi bakon murna da zuwansa. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka'annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu, idza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min hayy an-nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'ruf wal birru sahilu. Wani ya ce in ka zo wa Annabi kana roƙo, zaka same shi ya fi ka farin ciki, ya fi ka dariya da zuwanka. Masu roƙo ba sa suke manzon Allah. Mu ne in aka baka so ɗaya, ka sake bayarwa so ɗaya, na uku sai ka ci kai wani irin mutum ne kai, ba na baka jiya ba, wace ka dawo? Amma annabin ka dawo sai ya murna fiye da kai da ka zo ka karɓa. Ya fi ka farin ciki kai da ka zo karɓa, shi da zai baka ya fi ka farin ciki. Inda ana ɗaukar rai a baya sai ya ɗauki ransa ya ce ya baka, sai dai ka ce na ban maka tun da ni ma ina da irinsa. Saboda haka ta ce Allah ba zai tozarta ka ba. Ta ce wa tuksibul ma'adum ko wa taksuwal ma'adum, kana samun mutumin da yake ba shi da shi kwata-kwata, ka ba shi jari, ka ba shi arziki, ko ka samu mutum cikin tsiraici kai masa tufafi. Wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, duk wata harka ta gaskiya kana shiga a yi da kai. An gayyaci manzo Allah taro a gidan Abdullahi bin Juda'an, aka ce makasudin wannan taro hana zalunci. Duk wanda wani ya karɓe masa kuɗi ko ya karɓe masa gona ko ya karɓe masa wani abu, an ba shi dama ya kawo ƙara gidan Abdullahi bin Juda'an domin a nema masa haƙƙinsa. Manzon Allah ya ce da ni a cikin wannan, kuma ya ce zuwa na wannan taro ya fi a cika min duniya da jajayen raƙuma, kuma da za a sake kira na irin wannan taro sai na amsa na je, domin taron hana zalunci ya kamata a same ka a gurin. Unsur akaka zaliman aw mazluma. To kun ga Khadija ita ce mace ta bakwai. Ina fata kun haddace waɗannan mata guda bakwai da na kawo muku waɗanda suka wa Annabi tasiri. Abin da yasa na kawo su, ina so in gina muku kusan matsayin mace a musulunci da kuma tasirin da mata suka wa Annabi da yadda yake tausaya musu, cewa ya samo asali ne daga addininsa da kuma tarbiyyar da ya samu, da addininsa da tarbiyyarsa. Domin su waɗanda ya taso a cikinsu Larabawa ba sa kimanta mace. Idan muka dubi irin Alƙur'ani ya ta gaya mana a cikin Suratul Takwir, Allah ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Idan wacce aka binne ta da ranta, babanta idan an haihuwa sai ya ce me aka sama? In an ce an samu ya mace, sai ya ɗauke ta ya je ya rami ya saka ta ya binne. Allah ya ce wa izal mau'uda, mau'uda mace ce aka binne ta da ranta, su'ilat an tambaye ta bi ayi dhanbin, me kika yi? Qutilat, aka kashe ki, me kika yi aka kashe ki?
A cikin Suratul Nahali Allah ta'ala ce: wa iza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumun. Idan aka wa ɗayan su bishara matarka ta haihu, wai ba ca zai to masha Allah alhamdulillah, sai ce me aka samu? Aka ce mace ce. Inna lillahi, mace? A ce wallahi mace aka haifu. Kai, amma dai ban so aka haifi mace ba. To ya zai yi? Sai ya ɗau mataki ɗayan biyu: yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Ko ya ce to shikenan, a je tun da dai in ana ta kashe matan za a nema a rasa, a batta ta dinga ɗebo ruwa, ta dinga ba doki ciyawa, ta dinga shayar da raƙuma, a riƙe ta a wulaƙance. Am yadussuhu fit turabi. Ko kuma ya ce kai, abin kunya ba zai same ni ba, ke goyo ta mu tafi daji. Sai a goyo masa ya a tafi daji, sai ya je ya rami. Ba fa gawa za a binne ba fa, ramin nan da aka yi a tsakiyar sahara ba fa gawa za a binne ba. Jaririya tana kuka, uwarta ga nono yana zuba, tana so ta ba ita nono, ce miƙo, ta miƙo, kawai sai ya naɗe ta, sai saka ta a cikin wannan rami, tana kuka yana turbuɗe ƙasa har sai ya daina jin kukan. Allah ya ce sa'a ma ya hukumuna, tur da wannan hukunci. Haka mun duba cikin suratul An'ami, Allah ta'ala a nan ma ya gaya mana: qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadina. Allah ce sun bata, ba shiryayyu ba ne wanda suke kashe 'ya'yansu, suke halaka 'ya'yansu. Haka dai a nafsin aya wannan sura Allah ya ce wala taqatulu auladakum min imlaq. A cikin suratul Isra, wala taqatulu auladakum khashyata imlaq. Allah ya hana kashe 'ya'ya dan talauci ko dan tsoron talauci. Waɗannan surori, suratul Isra, suratul An'ami, suratul Nahli, suratul Takwiri, su za su wakilci ragowar ayoyi da surori da suka yi magana akan a daina kashe mata, a daina kashe yara. To shi yasa waɗannan mata guda bakwai, tun daga kan ita mahaifiyar Annabi Nana Fatima, Nana Amina, zuwa ga mai shayar da shi ta biyu Nana Halimatu Sadiya, mai renansa ta farko Baraka Umma Aiman Albarakatul Habashiya, mai renansa ta huɗu Shaima'u yar Halimatu Sadiya, mai renansa ta biyar Suwaibatul Aslamiya, mai kula da shi ta shida Fatimatu binta Asad, sai kuma ga matarsa Khadijatul Kubra. To kuma da Allah ya bashi haihuwa sai ya bashi 'ya'ya bakwai. Iya abin da Annabi ya haifa a duniya bakwai. Khadija ita kadai ta haifi shida, ita kadai ta haifi 'ya'ya shida. A shidan nan ta haifi 'ya'ya mata huɗu, maza biyu. Sai Allah cikin hikimarsa sai ya ɗebe 'ya'yan Annabi maza suna ƙanana. Akwai hikima a cikin haka. An dai ba shi ɗa namijin yadda ake ba kowa, amma an ɗauke shi. Ɗauke shi akwai hikima ta Allah, domin mafi yawa annabawan da suka gabace shi 'ya'yansu annabawa ne, shi kuma shi ne annabin ƙarshe, babu annabi da za a yi a cikinsa. To kada wani ya ga ɗan Annabi ya girma ya zo ya ce ai wannan ɗan Annabi Muhammadu ne, ya za a yi ɗan Annabi Ibrahim ya zama annabi? Ya za a yi ɗan Annabi Ishaqa ya zama annabi? Ya za a yi ɗan Annabi Yaquba ya zama annabi? Ya za a yi ɗan Annabi Dauda ya zama annabi? Ya za a yi ɗan Annabi Zakariya ya zama annabi, kuma ɗan Annabi Muhammadu shi bai zama annabi ba? Kaga kawo shubaha, shikenan sai a dinga cewa annabi ɗan annabi. Kun ga an zo da bid'a a cikin addini. To Allah cikin hikimarsa da Ibrahim da Alqasim da kuma Tayyibu Tahir Abdallah, sai Allah ya ɗauke su suna ƙanana, sai ban masa matan guda huɗu. Waɗannan mata sai Annabi ya ƙara kuma ƙaunarsu. Kun ga mata bakwai sun tasiri, yanzu kuma gashi da 'ya'ya mata huɗu, ga Zainab, ga Ruqayya, ga Ummu Kulsum, ga Fatima. Sai Allah ya raya masa su duk suka yi aure. Ya aurar da Fatima ga Ali bin Abi Talib, aka yi auren zumunta, domin Ali bin Abi Talib da ɗan kawun Annabi ne, ɗan Abu Talib ne, Abu Talib kuma wan mahaifin Annabi ne. Da aka sai aka yi auren zumunta tsakanin Ali bin Abi Talib da Fatima. Ya aurar da Zainab zuwa ga ɗan uwan Nana Khadija, shi ma auren zumunta ne, domin Abul As ibn Rabi ta ɓangaren Nana Khadija ɓangaren mahaifiyarta ne, saboda shi ma aure ne kamar na zumunta. Sannan ya aurar da Ruqayya zuwa ga Usman bin Affan, shi ma aure ne na zumunta, domin duka daga zuriya ɗaya suka fito, ƙwarai shawa ne. Sannan ko bayan ta rasu Annabi ya aura masa ƙanwata Ummu Kulthum. To kun ga 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sun yi sa'an miji. Ga Abul As ibn Rabi, ga Ali bin Abi Talib, ga Usman, duk mutanen kirki ne. Annabi ya koya mana a wannan hadisi cewa ana ba wa mutanen kirki aure ne, domin duka 'ya'yansa ya aurar da su ne ga mutanen kirki. Sannan Annabi ya tausaya ma 'ya'yan nan, ya yi musu kyakkyawan riko, ya musu kyakkyawan tarbiyya, ya kula da su har suna gidan mazansu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kai musu ziyara. Uba ya tashi ya tafi gidan yarsa don ya ƙarfafa mata gwiwa. Nana Fatima ta zo neman ma'aikaciya, ta ce hannuna duk yayi kanta ya Rasulullah, kullum aiki, gurza, gurzawa, dakawa, waye. Annabi ya ce ki je ina zuwa. Ta ji an kawo kaya, ta ce tana son a bata baiwa, a bata kaya, a bata kaza. Annabi ya ce ki je ina zuwa. Ya je ya same ta a gida da mijinta Ali bin Abi Talib, ya mata nasiha, ya ce mata kin ga duniyar nan ba wani abu bace, ke ce fa shugaban matan gidan aljanna, me zaki da wani daka da surfe, je ki ta yi, in kika mutu aljanna zaki shiga, duk macen duniya kuma tana ƙarƙashin mulkin ki a aljanna. Ya ce ku dinga karanta subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34 in za ku kwanta, ya fi a baku mai muku hidima. Arzikin da Allah zai sauka a gidanku da zaman lafiya da kwanciyar hankali da za ku samu in kuna wannan zikiri kafin ku kwanta, ya fi a baku mai muku hidima. Kun ga Annabi ya gina 'ya'yansa akan tarbiyya, ya gina su akan lahira, ya gina su akan biyayya ga aure da zaman auren da rashin ɗaukan duniya ba bakin komai ba. Yanzu da a ce 'ya'yan Annabi an sai musu gwalagwalai, an sai musu daham, an sai musu murjani, an sai musu kukurba, an musu kwalliya, kowace mace da su za ta kafa hujja ta ce ke Fatima ya gida Annabi ma ita ma abin da take. To Fatima wuyanta ba komai, hannunta ba komai, sai ibada, ta zama shugaban matan aljanna. Da haka ba in kina son ki ɗauki garan na na Fatima, don muna yara ana cewa Allah sa mu zama cikin masu ɗaukan garan na na Fatima. To in kina son ki ɗau garan na na Fatima, to ki ɗauki aƙida da ibada da mu'amala da halaye irin na na Fatima. Ki bi tafarkin na na Fatima. In kika yi shirka ko kika yi bida'a ko kika kece da saɓon Allah, ba ke ba na na Fatima, balle a ɗauki garanta da ke. Garan ma ba za ki gani ba, don kuna can wuta ana duka. Wanda ake duka a wuta ina ya gana na Fatima balle ya ga gararta. To saboda haka wannan shine mata da suka wa Annabi tasiri, ‘ya'yansa huɗu, masu kula da shi su bakwai, sai kuma ya auri 11. Ga bakwai, ga huɗu, ga 11, an haɗa nawa? Wace ce ta ce nawa? 20 da nawa? 22. Ke malaman lissafi ce ko? Na ga ko tunani wata ba, kawai ta ce 22. Wannan lalle na ga malaman lissafi ce ko? To 22, yanzu dan Allah wanda ya zauna da mata 22, kuna ga zai bari a cuci mace, zai bari a zalunci mace, zai bari a ɗauki hakkin mace, zai bari a take 'yancin mace ko a take damarta? Ba zai yi ba. Waɗannan mata na Annabi 11, tun daga Khadija zuwa Sauda zuwa Aisha zuwa Zainab guda biyu, Zainab binti Jahsh, Zainab binti Khuzaima, zuwa Maimuna, zuwa wace Safiya, zuwa Hafsa, zuwa wa Hindu. Wace ce Hindu a cikin mata Annabi? Umma Habiba. Zuwa wa? Zuwa Ummu Salama, zuwa ta ƙarshe Maimuna. Waɗannan mata na Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Zuwairiya, su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da su, kuma kowace ji take Annabi ya fi son tafiye da ɗayar saboda irin kyakkyawan mu'amala da yake musu da kyakkyawan zamantakewa. To wannan ne yasa addinin Musulunci, wanda ba su san shi ba, ba su san matsayin da ya ɗauka akan mata ba, suke ganin kamar lokaci yayi da za a ƙwato wa mata 'yancinsu a hannun wa? Idan ke mace ce mata aure, duk abin da za a miki na kulawa Allah ya faɗi mijinki ya miki. Idan ke tsohuwa ce, duk abin da za a yi na kulawa Allah ya ce ‘ya'yanki su yi miki. Idan ke ya ce, Allah duk wata kulawa da za a yi ya ce babanki ya miki. To idan mace tana da aure ta ce ba ta da ‘yanci, to laifin mijinta ne, bai yi abin da Allah ya ce ba. Idan ta tsufa ta ce ba ta da ‘yanci, laifin ‘ya'yanta ne, ba su yi abin da Allah ya ce su yi ba. Idan kuma tana yarinya take neman ‘yanci, laifin babanta ne, don bai yi abin da Allah ya sa shi ba. Da baban kowace yarinya zai yi abin da Allah ya sa shi na kula da cinta da shanta da suturarta da maganinta da iliminta da ya mata aure da wanda take so.
Kuma kowa ya aure zai ba matarsa abinci, magani, sutura, komai na rayuwa, ya kula da ita, ya mutunta ta, ya girmama ta, ya girmama iyayenta, ba matsala. Idan kin tsufa, Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Man ahaqqu bi husni sahabati? Ummuka, thumma man? Ummuka, thumma man? Ummuka, thumma man? Abuka. Ina da wani ɗa yana ƙarami lokacin, sai ce, "Baba." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Idan na yi kuɗi zan siyo baba jif, kai kuma zan sai ma Toyota." Na ce, "Haba da Allah." Ya ce, "Eh, wai ai Allah ya ce a kula da uwa sau uku, sannan ya ce a kula da uba sau ɗaya." Na ce, "To ai ni nake ka abincin da babanka take ci da wanda kai kake ci." Ya ce, "Duk da haka Toyota zan sai ma." Na ce, "To na gode, ita a sai mata jif ɗin, ta bani aro." To kun ga wannan duk yana nuna mana matsayin da uwa take da shi a addinin Musulunci. Kun ga yaron da nake magana shi ma ya bugo min waya, yana ɗan ƙarami lokaci. Halo, ya Huzaifa, kana lafiya? Yanzu lacca muna tsakan lacca ka bugo, ina ba da kissa ka kana ɗan ƙarami, lokacin da kace in ka samu kuɗi za ka sayo babar ka jif, ni za ka sayo min Toyota. Ga mata yanzu nan da yawa suna dariya. To ka gani, to shikenan, sai an jima. Kun ga yanzu ya gama digirinsa na farko a Misira, yanzu yana digiri na biyu a Madina, jami'ar Musulunci. Ya kusa siya. To saboda haka kun ga abin da ake cewa shine, wato uwa ɗanta shine zai kula da ita ta tsufa, shi zai bata kulawa, shi zai bata kariya, shi zai bata tsari, shi zai ɗora ta akan duk abin da take so. An ce a yi mata in ba saban Allah ba ne. Ka bata ci, ka bata sha, ka bata sutura, ka bata magani, ka bata duk abin da take buƙata. So da kun ga ashe ba a wulaƙanta mace ba a me a Musulunci. An kula da ita tana yarinya, an kula da ita tana mata aure, an kula da ita in ta tsufa. Kuma kowanne Allah ya tanadi lada. Ba wai tilasta aka in uba ya ciyar da yarsa, yawa yarsa tarbiyya har ta girma, ya yi mata aure, Annabi ya ce wajaballahul jannatu. Da aka mu yi murna an haifa mana 'ya'ya mata. Duk wanda aka haifa masa 'ya mace ya ɗaga hannu ya gode wa Allah ya murna saboda ya samu satifiket ɗin aljanna. Wata rana wata mata ta shigo da 'ya'yanta mata, ko biyu ne ko uku ne a hadisin, wajen Nana Aisha, sai ta ce tana buƙatar taimako. Nana Aisha ta ɗauko dabino guda uku ta ba wannan mata. Yaran biyu ne mata, sai ta ba ɗaya dabino ɗaya, ta ba ɗaya dabino ɗaya. Kun ga saura nawa? Ɗaya. To uwa za ta ci ɗayan, har yaran sun cinye na suka ce, "Baba, ƙara mana." Sai ta sa wannan guda ɗayan a bakinta, ta tsaga shi biyu, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Ita ta yi me? Ta haƙura. Saboda mecece ita? Saboda uwa ce. Wannan abin sai ya ba Nana Aisha mamaki kuma ya bata sha'awa. Manzo Allah yana shigowa sai ta bashi wannan labarin. Sai manzo Allah ya ce, "Manubtiliya bihinna fasabara alaihinna wa rabbahunna wajaban lahul jannatu." Duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata, ya yi haƙuri da su, ya karantar da su, ya ilmantar da su, ya tarbiyantar da su, ya musu aure, aljanna ta wajaba a gare shi. Saboda kun san ita mace idan aka haifa ma ita, za ka yi ta wahala, kai ta wahala, sai ka gama wahala kam, sai wani ya sallama ya ce yana so. Kuma ba yadda za ka yi, dole ka ɗauka ka bashi. Shi kwaɗa namiji akalla yana kusa da kai, ɗauko min, aje min, riƙe min, ɗauko min, zo mu tafi. Ita ko mace ka ba wani can. To shi yasa tun da ka gama wahala ka ɗauka ka ba wani, kai kuma sai Allah ya baka aljanna sakamakon wahalar da kai mata da kula da kai da ita. To da haka masu 'ya'ya mata, ku godewa Allah, ku tsaya ku kula da tarbiyyar su, ku sa ido. Tarbiyyar mace yana da wahala saboda sai an sa ido, zirga zirgar ta, kai komanta, ƙawayenta, wayarta, abokanta, ina ta je, ina ta dawo, ina ta tsaya. Ba a aikenta, ba a ɗora mata talla, ba a aikenta, ba a aiken 'ya mace. Tafi shago siyo kaza, ba a wa mace haka. Kuma ba ta roƙo a hanya, ba a ba ta abu ta karɓa. ‘Yar gata ce ita. Da an baki kuɗi ki ce babata ta hana. Shiga nan ki kira wani ki ce an hana ni aiken kowa. Kin tafi makaranta, wani ɗan chocolate, wani ɗan lemo, wani ɗan Coca Cola, ki ce ungo, biki san me ya ɗiga a ciki ba, ki ce a bana sha.
Da haka dole ki tanadi abin da zaki bata, ki kula da gabanki, ki kula da bayanki, ki kula kar ki kuskura ki yi kaza, wacce zaki kawa da ita ki kula, wanda zai miki waya ki kula, wanda zai kira ki ki kula. Wata take ce mana za ta jami'a, sai kawai wani ya yi fakin da mota ya ce wai zai rage mata hanya. Ta ce babana ya hana ni shiga mota kowa a duniya. Sai ce a lallai kina da tarbiyya, to ba ni lamba ki. Ta ce babana ce in ba da lambarsa. Sai dan baka lambar babana ka kira shi ku fara magana. Ya ce kan ba kowa lamba ta, duk wanda ya ce in ba shi lamba ta in ba shi ta babana. Sai ce eh to baya so. Kun ga ba gaskiya ce ta kawo shi ba ko? Da gaskiya ce ta kawo shi me ya kamata ya yi? Sai ya karɓi lambar babanta ya kira ya ce alhamdulillah ni ne wane, ya gabatar da kansa, na ga yarka tana da tarbiya, don tsayawa ne da mota in ɗauke ta ta ƙiyarda, wannan ya nuna mai tarbiya ce, saboda haka ina so a ban dama a bincike a kaina, ina son aure ta. Amma da yake ba gaskiya kawo shi ba, da ta ce ga lambar babana sai ce baya so. Wai ta yake so, ta ce ni ko babana ya ce kan ba kowa lamba ta, duk wanda ya ce yana son lamba ta in ba da ta babana su yi magana da babana. Kun ga shi ne tarbiya. An kare mata mutunci, an kare mata daraja, an kare mata kima, an hana fasikai su kusa da ita. To wannan shine wahalhalun da iyaye za su idan iyayensu sun kai labari sun girma, shikenan ka aurar da su sai Allah ya baka aljanna. Amma kin ɗora yake talla, kowa ya sallama fita, 12 dare tana zance ke kina bacci. Hacca ake a wannan yarinya farin jini gare ta, samarinta 13. 13 nan waya tantance su ya musu sikirinin? Aure wasa ne? An musu sikirinin, an tabbatar suna da sana'a, suna da aikin yi, suna da kirki, suna da mutunci. In ma auren ne, aure ma ya kawo su tukunna. Ko ɓata aiki lokaci da hana ta karatu da mata wasiƙun banza, ya wace in ban ganki ba zan faɗa kwalba Coca Cola. Kuma ƙarya yake yi, bai ba san ta yadda zai shiga kwalba Coca Cola ba. Kun ga wannan sai kun kula da 'ya'yanku, sai kun kula da tarbiyyarsu. Da haka musulunci da ya tashi matakin farko sai ya hana a kashe mace. Waɗancan ayoyi da na kawo muku sun nuna muku Allah ya hana a kashe mace. Da haka 'yancin rayuwa wanda ake kira 'yancin rayuwa shi Allah ya fara ba mata. Na biyu sai Allah ya ba mata 'yancin gado. In an tashi rabon gado ba a sa mace kafin zuwan musulunci. Mutum yana da 'ya'ya mata biyu, yana da 'ya'ya maza biyu, in ya mutu sai a ba mazan. In matan suka yi magana sai a ce to ku wai in an ba ku kuɗi me za ku yi da shi? Ku da ake kula da ku an hana ki. Kawai sai ta ga an ba wanta ko an ba ƙaninta. To sai Allah ya za a ware wannan matsalar. Sai wani mutum ya mutu sai ya ban matarsa da 'ya'ya mata guda biyu ba namiji ko ɗaya. To yana da washi wanda ya mutum, sai ya zo kawai sai ya kwashe dukiyar gaba ɗaya. Sai uwar yaran ta sha gabansa ta ce ina za ka? Ya za ka ɗauke wa 'ya'yana dukiya? 'Ya'ya mata zan musu tarbiyya, zan musu aure, kuma ka kwashe dukiya ka tafi. Ce ai haka ake yi, sai dai na ga dama in 'yan muku. Kawai ta tafi wajen annabi ta kai ƙara, ta ce ya Rasulallah, mijina ya mutu ya bani da 'ya'ya mata guda biyu, wansa ya zo ya kwashe dukiyar ya bani da su, da me zan ci da su, da me zan riƙe su, da me zan rene su, da me zan musu aure? Sai Allah ya saukar da yusikumullahu fi auladikum. Shi yasa za ku ga ayar da mata ta fara, lizzakari mithlu hazil unsayn fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahuma thulusa. Kun ga sai Allah ya ba su 2 bisa 3. Sai aka kira mutumin nan, dawo da dukiyar gaba ɗaya, da ita. Aka ce Allah ya raba. Ya ce wani irin rabo Allah ya? Aka ce bari ka ji. Sai aka kasa dukiyar 24. Ina mai lissafin nan? 8 sau 3 nawa? 8 sau 3 24. To kowace yarinya sai aka bata 8, saboda za a ba su 2 bisa 3. 2 bisa 3, an ba wannan 8, an ba wannan 8. A cikin 24 saura nawa? Saura 8. Wannan 8 ɗin kuma za a ba babu su 1 bisa 8 na dukiyar, sai a mayar da shi 3 3 sau 8 nawa? 24. Kun ga sai a ɗaukan mata 3. An ɗaukar wa 'ya'yanta sulusani 16, an ɗaukar mata 3, 1 bisa 8, saura nawa? Saura 5. Sai aka ce ta ungo 5 kai.
Yatta ɗaya tana da takwas, ɗaya tana da takwas, ita tana da uku. In an haɗa jimla da ita da yayanta, nawa suka samu? 19. Shi kuma ya tashi da nawa? Ya tashi da biyar. Aka ce to iya rabon da Allah ya baka kenan. Da ya kwashe duka. Sai ga shi masu cin nusufi da masu cin sulusani mata ne, sulusani na mata ne. In ba mijin da matarsa ta mutu ba ɗa ba jika nasa ko ba nasa, babu inda namiji yake samun nusufi. Kun ga aka ɗauki dukiya aka ba su. To daga nan sai Allah ya hana wato ƙwace mata dukiya. To wasu sai Turawa suka zo suka ce, to wai me isa Allah ya ce a bawa namiji biyu a ba mace ɗaya? Don me yasa Allah anan bai daidaita su ba, ya ce a ba namiji ɗaya a ba mace ɗaya, a ba namiji biyu a ba mace biyu? Me yasa Allah ya ce a bawa namiji biyu a ba mace ɗaya? Da yake su kafirai ne, daga waje suke, muku a ciki muke. Mu da muke ciki mun san ɗayan nan an haɗa ta da nafaka, shine ya zama biyu. Kun san abin da ake kira nafaka? Shine ciyarwa. Da Allah ya ba namiji ɗaya, sai kuma ya ce shi zai ci da matar. Ita kuma da aka bata ɗaya, aka ce kata ci da kowa. Shi da aka bashi biyu, sai aka ce ka ciyar da babarka a ciki, ka ciyar da yarka a ciki, ka ciyar da matarka a cikin biyun. Ke kuma da aka baki ɗaya, sai aka ce kakki ci da kanki, kakki ci da 'ya'yanki, kakki ci da kowa, ɗayan naki ne. Wannan ɗayan da aka baki da biyu haɗe da nafaka, ai mu da ba don Allah ne ya raba ba, ya ce a yi hakan, a baku ɗaya a bamu biyu, amma ko mu mu ci da ku, da sai mu ce to a raba daidai, kowa ya ci da kansa. Allah da kun ɗanɗana wallahi. Saboda haka an zo rabon gado, an raba daidai, an baki 50, an bani 50. Don an ji wa zai kawo kuɗin cefa ne? In an zo cefa ne sai ce a'a, 50 kika karɓo, 50 na karɓo. Da haka mai tukunyan nan take buƙata, akwai nama, akwai kayan cefa ne, don haka kawo in kawo a haɗa a yi miya, kawo in kawo a haɗa a yi mai ai tuwo, kawo in kawo a haɗa a yi mai ai kayan sallah, kawo in kawo a haɗa a mai a biya haya, a biya kuɗin ruwa, a biya kuɗin wuta, a biya kaza, a biya kaza. Tunda daidai muka karɓo, abin da yake shi kike da shi. Da haka kowa ya ci da kansa, kowa ya ci nasa ma kai. In ku aka ce kowa ya ci nasa, sai kin ɗanɗana. Domin idan miji ya ba da haƙƙin mace yadda ya kamata, wallahi duk sanda ka samu 10,000, sai ka kashe wa iyalanka 9,000 kafin ka kashe wa kanka 1,000. Kun ga ashe ɗayan da aka baku, ku ba a ce ku ci da kowa ba, ba a ce ku ci da kanku ba. Mu da aka ba mu biyu, sai aka ɗora mana nauyi, mu biya kuɗin wuta, mu biya kuɗin ruwa, mu biya kuɗin haya, mu sai ragon suna, mu ba ku sadaki, in kun je asibiti aka rubuto, mu za mu yi ɗauki nauyi. In za a sa yaro a makaranta, in an zawo ca za bari babanka ya dawo, a bashi bil ɗin wuta, a bashi na wuta, a bashi na makaranta, a bashi katin asibiti, a bashi kaza, a bashi kuɗin rago, a kawo kuɗin sallah. Wasu ma da muka je kurkuku muka ga duk an ɗaure su ne saboda kayan sallah. Ya ci bashin kayan sallah, yau 'ya'yansa da matansa an zo ya gudu. Mutumin ya bi shi da 'yan sanda, an kamo shi, an kai shi, an ce ya ci amana, ya ci bashi, ya ƙi biya, ya gudu, sai a ce a rufe shi. Ita ga ta da 'ya'yanta har sun sa kayan suna ta bikin sallah, mai gidan yana ci a kurkuku yana cin gabza. So da haka hikima ce ta Allah a ƙunshi a cikin wannan ɗayan da aka baku, da bai ɗora muku nauyi akan ɗayan ba. Mu kuma da ya bamu biyu muna murna, sai ya karɓe biyun kuma ya baku ta wata hanya, ta hanyar kula da ku, ɗaukar nauyinku, ciyar da ku, shayar da ku, kula da ku. Da nan arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. So da haka in baka haɗa gado da nafaka ba, ba za ka gane hikimar Allah ba. Amma su Turawa joint account suke yi, shi yasa suke so a dinga raba dai joint account, wato komai a dinga yin tarayya a raba daidai. Shi yasa aka zo rabuwa ma sai a ce mai ka mallaka ku raba daidai, yadda in za ku shigo ma ku haɗa, in za ku rabu ku raba. Suna ka hikima kenan a cikin gado. Kuma gadon nan ai ba hawa ɗaya ba ne, akwai 1 over 8 wanda ake kira mai sumuni, akwai 1 over 6 wanda ake kira mai sudusi, akwai 1 over 4 wanda ake kira mai rubu'i, akwai 1 over 3 wanda ake kira mai Sulusi. Akwai 2 over 3 wanda ake kira mai sulusani. Duka waɗannan da sulusani da sulusi da rubu'i da sudusi, dukansu ga baki ɗaya ba inda mace bata shigo ba. Mace tana ɗaukan sumuni, tumunin takaba, tana ɗaukan sudusi, tana ɗaukan rubu'i, tana ɗaukan sulusani, tana ɗaukan nisifi. Kai, akwai ma'an da take cinye dukiyar duka. Mutum ya mutu ya bar yarsa ita kadai ko ya uwarsa shaƙiƙiya ita kadai, ba ko a duniya sai ita, an ba ta rabinta na gado kuma a ba ta rabi na kyautatawa. Ta ci bil ta'asib, ta ci kuma bil fard. Saboda kun ga gado, Allah ya ware matsalar gado. Yanzu akwai sauran wani abu da baku gane ba akan gado? An zalunce ku akan gado? A raba daidai ko a na Allah? Shine in kun ce a raba daidai, sai mu ce to a raba aikin gida ma daidai. Wannan watan ki biya kuɗin tam, ki biya kuɗin makaranta, in an yi haihuwa ki siyo rago, in an kai asibiti a baki kati, ni kuma an zo haihuwa ta gaba na yi. Abu na uku, sai Allah ya hana auren dole. Auren dole babu shi a musulunci, domin asalin ayar da ta ce a yi aure ko ta zo da magana aure cikin Suratul Ankabut aya ta 21, Allah ta'ala ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Mawaddatan, Allah ya sa mawadda da rahama a cikin aure, soyayya da tausayi. Da haka in ba ɗaya ba aure. Soyayya da aure kuma a ƙare da me? Da tausayi. Ta tsufa a hannunka, ka tsufa a hannunta, ina magana saki, ina magana duka, ina magana kora? Tun tana yarinya take hannunka, sai da ta tsufa zaka kore ta ko ka sake ta ko ka zage ta, ina za ta? To in ka ce ta tafi, ta tafi gidan wa? Wannan gidan nan ne gidanta, inda take ɗin nan da 'ya'yanta nan ne ta ƙare rayuwarta gaba ɗaya. Ai ko fansho da garatuti ya kamata a yi mata. Ta shekara 30 ko 40 tana kula da kai da 'ya'yanka, ba Asabar, ba Lahadi, ba Alhamis, ba Juma'a. Haba, ya za a ce ta fita? Ya za a kore ta? Ya za a zage ta? Aka ce babu, a tsaya a mutunta ta, mawaddatan wa rahama. A fara da soyayya, a ƙare da tausayi. Daga ce to ina wannan na kore ta ma ina za ta? Ba ta da kowa a duniyar nan sai ni, ba ta da kowa a duniya sai 'ya'yanta, iyayenta sun mutu, bata ma san kowa a duniya ba sai ni da 'ya'yanta. To aka yi zaman ki ni in ma yanzu wani da suka yi faɗa da matarsa sai ce kin ga ni ba zan ce ki fita ba, amma ni zan fita. Sai ɗauki jakarsa ya zuba kayansa kaf ya ɗaure, ya ce dan kin fi ni cancantan zama a gidan nan. Ya ɗau jakarsa ya fita, ya je ya kama haya. Ce ba inda zaki, ni ne zan fita. Yanzu ke kin fita ina zaki? Ni ko ina fita akwai inda zani. Ya ɗau jakarsa ya fita, yadda aka shirya ya dawo. Aka ce gidanka ne? Ya ce ai ita ma nata ne, don da ita muka yi gwagwarmayar samun kuɗin aka.